Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Shirin Sirrin Zuciya na tashar Tsakar Gida. Hanyoyi bakwai na janyo hankalin saurayi.
Kike saka ni nutsuwa, haka so yake mai saka a shiga yanayi.
A tsarin ɗabi'a da al'ada ta kowace fuska, mace ta fi namiji saurin ɗaukar hankali, domin Allah ya ƙawata halittar da matuƙar ƙawatawa. Haka yasa namiji ke da alhakin ganin mace, kana ya nemi yarda da soyayyarta kuma ya biya sadaki ya aure ta.
Gunki zana tausa lafazi, murya ƙasa ƙasa dan zancen.
Haka abin yake tun asalin halittar ɗan adam, kuma haka abin yake gudana har yau a cikin kowane jinsin al'umma. Duk da kasantuwar mace a bar sha'awa da ɗaukar hankali, ga wasu abubuwa guda bakwai da ya kamata mace ta lazimta domin ganin ta jawo hankalin namiji gare ta cikin sauƙi.
Bi ba ne tallafi masoyiya. Kyau na gani kin wuce zinariya na.
Na ɗaya, kyau da kwalliya. Idan namiji yana da buƙatar kasancewa mai kyau da kwalliya, to mace ta fi buƙatar kasancewa haka. Dole mace ta kasance mai yawan kwalliya ko da ta kasance mai kyawun halitta, domin Hausawa sun ce in kana da kyau to ka ƙara da wanka.
Kai wannan layin nunin za mu riƙe juna alƙawari.
Na biyu, tsafta. Yana da kyau mace ta kasance mai kula da tsafta ta jiki, sutura da muhalli, domin duk namiji yana son mace mai tsafta ko da kuwa shi ba mai tsaftan ba ne. Kuma tsafta 'yar uwar kwalliya ce, kwalliya ba za ta yiwu ba in ba tsafta.
Sinadari. Je ka na bi ka muje sun karfare lambun so.
Na uku, kunya. Kunya tana ƙara wa mace kwarjini. Yana da kyau mace ta kasance mai kunya da kamun kai, ba ta zama ballagaza ba, domin an ce alhiya'u zinatun nisa'i, ma'ana kunya ado ce ga mace. Na huɗu, fara'a da sakin fuska. Duk da an ce mace ta kasance mai kamun kai, hakan ba yana nufin kullum ta kasance mai ɗaure fuska kamar an yi mata mutuwa ba. Yana da kyau ta kasance mai fara'a da murmushin sace zuciya, musamman ga saurayin da take so. Hakan zai sa hoton fuskar ta yi tambari a zuciyarsa, kuma a duk sanda zai tuno ta, zai tuno ta ne da wannan siffa da kyakkyawar murmushi a fuskarta.
Na nuna biyayya ta mijina dan aljanna.
Randa na kai ki cikin alƙarya ta na cika burin.
Na biyar, tausasa murya da kalamai masu daɗi. Kamar yadda Allah ya halicci mace da murya mai sanyi da taushi, ana so ta kasance mai sarrafa ta ta hanyar furta kalamai masu ratsa zuciya ga wanda take so, amma fa ba ta matse ta ko ta daƙile ta ta yadda abin zai zama iya yi ko kini bibi ba.
Yake mai saka a shiga yanayi.
Sanda nake maka ya cika ruhi.
Na shida, salon tafiya. Ana so mace ta kasance mai tafiya a natse da ɗan salo mai ɗaukar hankali, ba bazar-bazar ba, kuma ba tafiya ta rashin mutunci ba. Tabbas salon tafiya da taku yana matuƙar burge namiji.
Tunda da ke zan zauna.
San ka nake ka zam jinin jiki na da kai nake yin fahari.
Na bakwai, siffantuwa da mace ta gari. Duk wani namiji yana son samun mace ta gari, don haka idan kina son ki jawo hankalin namiji kanki, yana da kyau ki siffanta da mace ta gari tun daga sutura, mu'amala, kula da addini da sauransu. Wasu matan kan yi tunanin kwalliyar zamani mai bayyana sura ko ƙarin gashi da bleaching da sauransu kan jawo hankalin namiji. To tabbas haka ne, yakan jawo hankalin namiji, amma fa ba mai niyyar aure ba, sai dai 'yan tamori wanda za su ci moriyar ganga. Amma duk namiji mai neman matar aure ba yadda za a yi wannan kwalliya ta burge shi. Hankalinsa ya fi ga mace mai mutunci da kula da addini.
Daidai boy kai
Neman shawara daga gare ku 'yan uwa 'yan tsakar gida.
ko abunka. Ni dai ka dace da
Kamar yadda muka faɗa muku cewa za ku iya aiko da labarin soyayyarku ko wani lamari da ya shafi zuciya da ya shige muku duhu ko kuke neman shawara a kansa, domin mu karanta mu kuma nemi shawara daga 'yan uwa.
A yau mun samu sako daga wata baiwar Allah, 'yar uwar mu 'yar tsakar gida, da ta nemi a sake sunanta da garin da ta fito. Kasancewar labarin ta yana da buƙatar ambaton garuruwa kuma ta nemi a sake sunan garuruwan, to za mu yi amfani da sunayen wasu garuruwan da ba su ne ainihin garuruwan da ta bamu labari da su ba, don labarin ya tafi daidai. Salamu alaikum tsakar gida. Muna godiya sosai da labari da kuke kawo mana na nishaɗi da abin al'ajabi da faɗakarwa da sauransu. Muna muku addu'ar Allah ya ɗaukaka ku, ya sa ku fi haka. Ina so ku bani shawara akan soyayyata. Ina soyayya da ɗan aminin mahaifina, sai dai ina so in baku wani abu daga cikin labarin rayuwata, saboda labarin soyayyata ya shafi labarin rayuwata kaɗan.
Da sinadaran da yake kashin jiki a cikin idanunka.
Wanda zan baku labari a kansa ya bada gudunmawa sosai a cikin rayuwata, shi yasa a yanzu gaba ɗaya na rasa yadda zan yi. Na rasa mafita, ku taya ni da addu'a Allah ya kawo min mafita, kuma ku bani shawara ya zan yi. A gaskiya mahaifina ba cikakken ɗan Najeriya ba ne. Mahaifina mutumin Kamaru ne, amma ba shi da dangi ko ɗaya a Najeriya, duka suna Kamaru. Sai dai akwai amininsa wanda shi ma ɗan Kamaru ne a Kaduna, da suka haɗu a Najeriya, suke zumunci, suka ɗau juna tamkar 'yan uwan juna, mu kuma 'ya'yansu suka haɗa mu muka zama kamar ciki ɗaya muka fito.
Zan kewaye duniya da kafata in yi ta faɗin.
Mahaifina yana da mata guda uku, ciki har da mahaifiyata, ita ce amarya. Idan ya haifi 'ya'ya baya barinsa a Najeriya, yana ɗibansu ya kai su Kamaru gurin danginsa da iyayensa. Saboda a cewarsa idan Allah ya ɗauki rayuwarsa, rayuwarsa tana cikin haɗari saboda ba shi da dangi a Najeriya. Sai dai yakan bar yara ɗaiɗai a kowane ɗaki, to ni da ƙanina mu Allah ya sa aka bari a ɗakinmu, sai sauran ɗakunan ya bar yara ɗaiɗai maza. Mahaifina ya kasance yana fama da ciwon zuciya, ko ya abu na damuwa ko ɓacin rai ya same shi, yana shiga mawuyacin hali.
Ki banda hujja kin kama zuciyata.
Kwatsam wata rana ya je kamar ganin dangi da 'ya'yansa na can, sai ya tarar mahaifinsa ba shi da lafiya. Ai kuwa damuwa ta sa shi ciwonsa ya motsa. Dama dalilin da ya sa kenan 'yan uwansa suka ƙi su gaya masa, to kuma abin da ake gudu sai ya faru, dan ba a ɗauki dogon lokaci ba Allah ya wa mahaifinsa rasuwa. Sai nan fa ciwon mahaifinmu ya tsananta, ba a jima ba shi ma Allah ya ɗauki rayuwarsa a nan Kamaru, ya zama a nan Najeriya daga ni sai iyayenmu mata da 'yan uwana sai dangin iyayenmu mata. Kafin tafiyar mahaifinmu Sudan dama ya ce yana so ya ga na yi aure, don haka aka aurar da ni a lokacin ban ma isa auren ba, aka yi domin cikar burin mahaifina. Bayan rasuwar mahaifina iyayenmu mata suka yi takaba suka gama, suka ɗauki 'ya'yansu suka koma gaban iyayensu. Mahaifiyata kuma ta sake wani auren bayan wasu 'yan shekaru kaɗan ita ma Allah ya yi mata rasuwa.
Na baka da maimai gurbi.
Bayan rasuwar iyayena da mijina ya gabani da kowa a Najeriya sai ya fara canja min, gaba ɗaya zaman mu ya ƙi daɗi, daga ƙarshe ma dai sai ya sake ni. Bayan da mijina ya sake ni sai na ga a dangin mahaifiyata bani da wani da zan iya zuwa gurin sa ya riƙe ni, sai na koma gurin wannan aminin mahaifin nawa na Kaduna. Shi kam gaskiya ya riƙe ni riƙo na amana, tamkar shi ya haife ni. Sun riƙe ni shi da matarsa dan ji nake tamkar da iyayena nake.
Ban gajiya da ganin mai suna.
Zan yi fari in juya idona.
Kin rikita mini lissafi.
Yana da 'ya'ya bakwai, mata huɗu maza uku. Cikin mazan sai Allah ya haɗa jinina da guda ɗaya wanda shine autansu. Yana nuna min kulawa da tausayin halin da na tsinci kaina, duk wata hidima da ɗawainiya ta shi ya ɗauka. Bayan wani lokaci sai ya nuna yana sona, ni kuma sai na ƙi amincewa domin ina ganin ni na taɓa aure, shi kuma saurayi ne. Ba yadda bai yi da ni ba, na ƙi amincewa da soyayyarsa, har dai shi ma ya yi aure, amma duk da haka bai haƙura da ni ba, ya ci gaba da nuna min kulawa da kuma neman amincewa ta.
Kibiyar sanki tana suka na.
Kai zan bai wa dukan sirrina.
Har abada.
Daga ƙarshe dai ganin ya dage kuma ya kafe na amince da soyayyarsa, dama can ga shakuwa a tsakaninmu, mun saba mu yi hira da wasa da dariya kamar ƙanwarsa ta jini haka ya ɗauke ni. Ai kuwa ni ma sai wani matsanancin son sai ya shiga zuciyata har ta kai ga ina jin idan ban aure shi ba zan iya rasa raina. Dama na kasance ina waya da ƴan uwana na Kamaru, ina faɗa musu halin da nake ciki. To akwai wani amin mu, ƙanin mahaifina kenan, shi kuma a Dubai yake da zama. Sai ƴan uwana na Kamaru suke sanar da shi halin da nake ciki. Ai kuwa ya ce ba zai bar ni a cikin wannan halin da nake ciki ba a Najeriya. Zai sa a yi min passport da visa na koma gurinsa da zama a Dubai.
Ka dace da kalar zaɓina.
Ni ma kin yi kalar zaɓi na.
Na samu mahaɗin ruhina.
Da aka faɗa min na amince, amma hankalina na kan wannan ɗan aminin mahaifina da muka fara soyayya da shi.
Da zan tafi ya ce min don Allah kar na manta da shi. Hasali ma kafin mu rabu sai da muka yi wa juna alƙawarin aure ni da shi. Duk halin da muke ciki, ko daɗi ko wuya, ɗaya ba zai guji ɗaya ba. Muka yi sallama na taho Dubai. Sai bayan nan ne nake faɗa wa ƙanin mahaifin nawa magana soyayya ta da wannan ɗan aminin mahaifin nawa. Sai ya ce in dan wannan ne ba matsala, ya mallaka min abin da in na dawo Najeriya ba zan wahala ba, daga ni har ɗan uwana. Bayan zuwa na Dubai mun kasance muna waya sosai da ɗan aminin mahaifin nawa. Yakan dame ni da magiyar in dawo Najeriya, ya gaji da zamana a Dubai. Kusan ko da yaushe muna tare da shi a waya. To a yanzu ina so in dawo Najeriya, amma na kasa gane kansa, dan a halin yanzu ko cikakkiyar waya ba mai, kuma ban san laifin da na yi masa ba. A karan kaina na kasa sanin wani laifi ne masa, kuma shi ma ya ce ban masa wani laifi ba, amma a yanzu ya sauya, na rasa dalili. Kuma ni a yanzu ji nake in ban aure shi ba, ba zan iya auren wani a rayuwata ba.
Fara'arki tana sanyaya raina.
Don Allah, wace shawara za ku bani? Yaya zan yi? Ina so ku bani shawara a matsayinku na 'yan uwana don Allah. Na gode, ina muku fatan alkhairi da fatan Allah ya taimake ku, Allah ya taimake mu gaba ɗaya.
Ya shige ni a zuci ba su koyi, ina zaki kai ni.
To, 'yan tsakar gida, ga 'yar uwarku a cikin ƙangin soyayya mai juyin waina. Wace irin shawara za ku bata? Ku je kasan bidiyon nan domin rubuta mata shawarwarinku. Kar ku manta, za ku iya aiko da labarin soyayyarku ta wannan namba don neman shawara. 08030862457 WhatsApp kawai. Ku danna subscribe don zama 'yan tsakar gida na haƙiƙa. Mun gode da lokacinku da kuka bamu.
Ruhi na da zuciya a gare ka bin tunka huna duk gaba